A wasu ƙissosi Isra'iliyat ana cewa wata rana mala'ikan mutuwa zai zo ya ɗauki ran wani a fada Annabi Sulaiman, wazirin Annabi Sulaiman ne aka ce. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce zai ɗauki ransa amma a bayan duniya. Dama idan aka ce ƙissa Isra'iliya ba wai ana nufin dole haka ba, amma ƙila za a iya samun wata ibra a ciki.
Na'am.
To shi wannan mutumin da aka ce mala'ikan mutuwa zai je ya ɗauki ransa a bayan duniya, kuma sai gashi a fada Annabi Sulaiman suna tare. Mala'ikan mutuwa ya zo ya gaida Annabi Sulaiman, to amma lokacin ɗaukar ran wannan mutumin bai ba, da ɗan saura.
Eh, ya kusa.
Lokacin da mala'ika ya zo ya gaida Annabi Sulaiman suna magana, sai mala'ikan ya ƙura wa shi mutumin ido. To shi kuma mutumin a lokacin abin da yake roƙon Annabi Sulaiman alfarma ya sa iskan nan da take ɗaukarsa ta kai shi wani waje, ta ɗauke shi ta kai shi bangon duniya. To shi ne sai shi mala'ikan mutuwa da yake ta kallon mutumin yake mamaki na ƙudurar Ubangiji, ga inda aka ce zai je ɗauran mutumin kuma ga mutumin yanzu a nan.
Eh, kuma gashi ana.
To shi ne sai mala'ikan mutuwa yake tambaya Annabi Sulaiman, ko shi mutumin ne aka ce yake tambaya wai wane ne wancan? Sai ya ce ai mala'ikan mutuwa ne. Ya ce na ga yana ta kallo na. Ya ce eh, ya zo ne mu gaisa. To shi kuma a take Annabi Sulaiman ya yi izini da iska ya ce to ta ɗauke shi ta kai shi. Shi kuma kallon da yake masa mala'ikan mutuwa yake mamaki, an turo shi ya ɗau rayuwarsa amma ba a nan ba, amma kuma ya gan shi a nan.
Eh, amma gashi kuma ana.
To kafin su yi sallama iska ta ɗauki mutumin ta kai shi, shi kuma ya bi shi. To kaga dai wannan kamar yadda ake faɗa iyayenmu Fulani, wani Bafulatani ne ya sai da saniyarsa ya tafi aikin hajji, da ƙyar da su ɗin goshi ya tafi aikin hajji, ashe ajalin ne a can, yana zuwa sai ya rasu.
Subhanallah.
To shi ne da aka zo ana yi wa ɗansa gaisuwa ya ce to baffa an yi an yi kai ya je dage sai ya je. Wai shi Allah baka je inda yake ba ma ya ɗauke ka bare ka bi shi, ana cewa wai Makka ɗakin Allah.
Ya ɗauke ka bari ka bi shi. Subhanallah, subhanallah.
To da haka dai malaman tafsiri kamar Sheikh Muhammad Mahmud Abubakar Mahmud Gumi a cikin Raddul Azhan da ya zo fassara wannan aya ta cikin suratul Luqman, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, sai ya kawo wannan maganganun na malaman tafsiri ya ce sau da dama ɗan adam ya fi tunanin ƙasar da zai mutu, baya tunanin lokaci. To ka sani ƙasar ma da kake tunanin ba garanti ba ce.
Subhanallah.
Daman lokaci wannan ya fi komai ɓoyuwa dangane da sirrin mutuwa da ajali.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.